أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata na yi magana akan mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa, daidai gwargwado, mai tanadi na tafiya makwancinmu na ƙarshe. Makwancin ƙarshen nan idan ya zo, babu maganar dawowa duniya. Wannan makwanci na ƙarshe idan ya zo, babu maganar cewa ni ɗan wane ne, ko ni ɗan wane ne, ko ni jikan wane ne, ko ga matsayina a duniya. A'a, sai wanda ya zo gaban Allah da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kamar yadda na faɗa a mako da ya gabata, kabari ba gurin ma da za ka yi miƙa ba ne yadda ka saba a duniya, balle ka tashi ka zauna, balle ka yi abin da ranka yake buƙata. Ko da babu komai a kabari, a ce kwanukanka na duniya sun ƙare, ka yadda kwanuka sun ƙare ko baka yadda ba, ka dai san zaka mutu. Wannan tabbas, mahaifinka ya rasu, mahaifiya ta rasu, kakanninka, abokai, maƙota, yan uwa sun rasu, to kai ma ka tabbata cewa za ka mutu. To a ce a sa ka kabari kawai, ka rabu da uwa da uba da dangi da matarka da yan uwa da tufan da kake sawa ma ya ishe ka kai tanadin shiga kabari. To yan uwa, menene zai tserar da mu? Gaskiya. Mu tsaya akan gaskiya. Ranar alkiyama, haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha kuma abadan, radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika al-fawzul azim. Ranar alkiyama ita ce ranar da gaskiya ce kaɗai take amfani. Wani ƙaryarka, wani maguɗinka, wani sharrinka, wani ƙagenka, ina, Allah ya sanar da kai tun daga duniya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wanda kuka imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Minal mu'minina kuma rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. In Allah ya taimake ka, ka zama daga cikin wanda ya yadda da alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala, za ka yi gaskiya, ka miƙe kan gaskiyar, to liya jaziyallahu sadiqina bi sidiqihim. Alƙiyama tana tsayawa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi sakamako waɗanda suka yi gaskiya, gaskiyar da suka yi Allah zai sakanka musu. Ko ka manta wajen wasadiqina wasadiqati wasabirina wasabirati, har ƙarshe, a addallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Masu gaskiya, wallahi ko dai ka tsaya ka yi gaskiya, duk abin da ka san in kai ƙarya, ƙaryar za ta karɓe ka. Yi gaskiya ka ga abin da gaskiya za ta yi maka. Duk abin da ka san in kai gaskiya za ka fita, to yi gaskiya. In kai ƙarya kai za ka fita, to yi gaskiya ka ga abin da gaskiyar kuma za ta yi maka. Wallahi kana iya yin gaskiyar ka kwan ciki, amma ashe cikin a cikin wata rama ka kwana. I ƙarya ka ga ka fita, ashe fitar da kai za ka faɗa wani tarko. Kwatanta gaskiya. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Duk wanda ya zo da gaskiya, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammadu, abin da ya aiko, abin da Annabi ya faɗa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai mai wannan kana cikin masu jin tsoron Allah. Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi.
Na hore ku da gaskiya. Ko me kake yi, kasuwanci, karatu, mulki, ko me kake yi, yi gaskiya. Annabi ya ce na hore ku da gaskiya, fa innahu ma albirri wa huma fil jannati. In dai kana yin gaskiya, to ka yi sa'a sar ka bi hanyar gidan aljanna. Biyayyarka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa iyyakum wal kadhiba. Annabi ya ce ku kiyayi ƙarya. Fa innahu ma al fujuri wa huma fin nari. Ya hankali da ƙarya. Komai wani waye faɗa ne wani ce karɓi shi maƙaryaci. Subhanallahi wa bihamdihi. Ai maka tambari da kai maƙaryaci ne, ka shiga uku. Manzo Allah ya ce ku kiyayi ƙarya. Ƙarya tana tare da fajirci. Su biyun nan da ƙarya da fajirci suna cikin wuta. Wa iyyakum bis-sidiqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku, duk abin da kuke yi ku yi gaskiya. Fa innahu yahdi ila albirri. Kaga gaskiya tana shiryar da ke, tana nuna maka biyayyar Allah. Da gaskiya tana sa ka ka kusanci zatin Allah. Ka kiyayi ƙarya. Ƙarya tana share maka hanya, tana nuna maka inda za ka tafi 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 sai ta kai ka cikin wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa bawa bai yi wani aiki ba. Idan bawa ya yi aiki har ya yi gaskiya, sai a rubuta shi cikin masu gaskiya, sai a sa shi cikin amintattu, daga nan sai ya tafi gidan aljanna. Ya ma'aikin Allah, wanne ne kuma aiki mummuna? Annabi ya ce ƙarya, zuƙi ta malle, ƙarya, ƙarya. To wannan ƙarya fa yanzu ita ce yanzu abincin mutane, wasu abincin wasu daga cikin mutane. Ƙarya babban hatsari ce. Idan ka sheƙa wa mutum ƙarya, to fa sai bayan ka tuba ga Allah sai mutumin ya yafe maka. Idan kuwa ƙage kai wa mutum, idan ka ce Allah na tuba, sai ka gaya wa waɗanda kai masa ƙagen ka ce ƙarya kake mar, ƙage kai mar. Kuma ka gaya wa mutumin na yi maka ƙage, ina nema ka yi min gafara. Jama'ar musulmi, yau idan mutum ya kasa kunne a radiyo ta duniya gabaki ɗaya, idan wani ya kwaɓo wata magana, kai ka san ba gaskiya ba ce, ya faɗa ne don a yi dariya, ko ya faɗa ne domin wani ya ji haushi, ko ya faɗa ne don ya daɗaɗa ma wani zuciyarsa, bai san ana rubutu ba. Nan ɗin nan akwai mala'ika, ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atidu. A nan damanka akwai mala'ika da fayil ɗinka, a nan hagun ɗinka akwai mala'ika da fayil ɗinka. Wannan mala'ika na dama yana rubuta maka alkhairin da ka yi. Ka yi zikiri, la ilaha illallah, ya rubuta. Ka yi salati, ya rubuta. Ka faɗi alkhairi, ya rubuta. Ka yi kaza na kirki, ya rubuta. Wannan ɗaya mala'ikanka da yake nan, ka yi sharri, ya rubuta. Ka yi ma wani ƙarya, ya rubuta. Ka yi ma wani ƙage, ya rubuta. Ka yi ma wani jafa'i, ya rubuta. Ya za ka yi da wannan fayil guda biyu? Wanne ne zai rinjayi wani? Wannan fayil ɗinka guda biyu, wanne ne zai rinjayi wani? Wa ma man saqulat mawazinuhu wa ma man khaffat mawazinuhu. Ka ƙarasa da kanka. Wannan fa huwa fi ishatin radiya, wannan fa ummuhu hawiya. Yaya kake so ne ɗan uwa? Malaman nan sun yi maka magana, malaman nan sun gaya maka, sun faɗa maka, sun faɗa ma, ka mai da su kamar abokan wasa, ka mai da karatun wasa, ka mai da mutuwar kamar wasa, ka mai da shiga kabarin wasa. Kana ganin alƙiyaman ma menene? Wani ma da rashin kunya Wai sai ce yawar kiyama ana can wajen su Haruna da Kamana, lallaba zan yi in wuce in tafiya ta gidan aljanna, ina ruwan wani da ni. Kai hattara, kai hattara. Da Allah zai nuna maka ladanka mai kyau, kalmar la ilaha illallah ɗaya, idan ba a yi sa'a ba gida za ka shiga ka yi bacci ka ce kai ka tabbata ɗan aljanna ne. Da kuma za a nuna maka abin da za ka kai ka rusa ladan, to da ba za ka iya bacci ba. Da za a nuna ma jafa'i guda ɗaya da kai, in aka nuna ma girman zunubin jafa'in, sai ka ce anya ko Allah zai mun gafara. Da kuma za a nuna maka rahamar Allah wadda ka dawo ga Allah ka tuba kai istighfari, shi kuma da za a nuna maka sai ka ce kai anya ku zan shiga wuta, saboda faɗin rahamar Allah. Nan kuma ga azabarsa. ‘Yan uwa musulmi, mai hattara. Duk abin da za mu yi mu kwatanta gaskiya, mu san cewa muna tare da mala'ikun da suke rubuta mana kiraman katibi almuna mata ma'aluna, sun san duk abin da kake aikatawa. Kalmata da nailan nan ta mako da ya gabata, an ɗauko ka daga gida zuwa makabarta, kamfani ya koma na magada, dukiya ta koma ta magada. Allah ya kamata mutane su dinga leƙawa wajen rabon gado, wanda duk baya yin alkhairi da wanda yake alkhairi ya dinga leƙawa in za a yi rabon gado, ko da a kotu ne. Alƙali ya ce ina magada, ce ga mu, ku nawa ne? Mu kaza ne. Ku mata ku nawa? Mu kaza. Kai maza ku nawa ne? Mu kaza ne. Ina ‘yan ɗaki ɗaya? Ga mu. Ina wanda suke uba ɗaya? Duk ga mu. Wasu kuma su yi hankali ci alga ta malam, dukkanin mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba Allah, alga ta malam, Allah ji kan babanmu, a raba mana kawai dukkanin mu gaba ɗaya, mahaifinmu ya yi mana kyakkyawar tarbiyya, ba wanda zai zagi wani. Wani kuma a kotun ka ji ɗan uwa na dankara wa ɗan uwan shi ashar, dan kaza kazan uban naka da ya kaza da ya nuna maka shi kai yake so, dan kaza kazan ba kai, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi. A zagi uban ma tun a kotu, alƙali ya nazartar da wani a cikin su, ya ce ku je ku tsare min shi, mara mutunci. Izagi yar uwansa, izagi dan uwansa. To Allah mai alkhairi ya je kotu ya ga yadda alkhairi yake, mai tarbiyyar ‘ya'ya ya je kotu, in ya je kotu ya gan ana rabon gadon wani, ya ga takalmi wannan silifa sai an ɗauko, zobe wannan zobe sai an ɗauko, hankici singiletinka sai an ɗauko an ajiye. A nemi shawarar magada, singileti, ɗan wando, ɗan wani yagaggen wani ne, a ce wannan ko a ba almajirai, ce to a ba su, a raba almajirai, gundun gundun ɗin kuma a raba mu. Idan baka alkhairi, ka ga dukiyar wani abokinka yau ta koma gurin waɗannan. Wani ya ɗauki kuɗin ya ce bari in gina baba rijiya a ƙauyenmu ko a unguwanmu. Ko baka yi ba, kaga dukiya ta yi alheri, ta yi albarka. Ɗanka ko ‘yarka da ce a gina baba rijiya, wata ‘yarka da ce ga masallaci na ga ana ginawa, bari in sai tabarmi a bayar ga baba. Wani ya ce to ai a garin su ba ma makaranta, bari in je in gina musu aji ɗaya na makaranta. Wani ya sai magunguna ya kai asibiti, ya ce idan marasa lafiya sun zo wanda bai da hali Allah a bashi, Allah ya kai kabarin ladan kabarin baba. Wani kuma a daren a gidan giya zai kwan da irin dukiyarka. To alhamdulillahi, Allah ya taimake ka samu rinjayen alkhairi. Shi kuma wannan wa man ya'mal misqal dharratin tafsin ya karata. Kai wa 'ya'yanka tarbiyya ta alkhairi, kai wa 'ya'yanka, ka koya musu karatun alqur'ani, ka koya musu alkhairi tun suna yara, su koyi kyauta da faɗin gaskiya da yin ayyuka, ka haɗa musu zumunci na 'yan uwa, ka dinga tura su gidan 'yan uwanka maza ko mata suna gaida su, ko talakawa ne ko masu hali. Ka sai ɗan wani abu, ɗan biskit ko alewa ka ba su, In sun je su raba wa 'yan uwansu na wajen dangin uwa ko dangin uba. Ka haɗa zumunci, ka ƙulla zumunci, in kana kabari za ka yi kallo. 'Yan uwa musulmi, ke ka a kai ka kabari, a je aje ka. Wallahi wani idan ya je kabari ya ga alkhairin da Allah ya shirya mar, sai ya ce, Ubangiji, a maida ni duniya in gaya mutanen gida. Mala'ikun da suke tare da kai su ce a'a, idan sun yi aiki irin naka za ku haɗu. To Ubangiji, a tada alƙiyama, saboda kana ganin in an tada alƙiyama, alkhairin da za ka samu na alƙiyama ya fi wannan na kabarin da ka samu. Saboda shi kabari wani guri ne, Allah ya aje abu biyu a gurin. Idan baka bi Allah ba, sai an yi maka dangwaliliya, sai a nuna maka wani guri, sai ka hango aljanna da nima, kana kallo sai a ce gidanka kenan na da, da ka bi Allah. Idan na kirki ne kai, sannan sai a nuna ma gidan wuta, a ce ga gidanka na ƙarshe. Idan ka bi Allah, ka zama nagari, ka ambaci Allah a kabari, ka ambaci manzon Allah, sai a nuna maka wani guri na wuta, sai gabanka ya faɗi, sai a ce ba gidanka ba ne, da baka bi Allah ba nan zaka. Sai a nuna ma gidan aljanna, ni'ima, a ce nan ne gidanka, ce ku bar ni in shiga, ce a'a, akwai lokaci, lokacin shigarka bai zo ba, amma za ka shiga. To ‘yan uwa, a kai ka cikin kabari, a sa ka, har ma wai in za ka ɗan goce sai a ɗauko wani dutse a kara don ka kalli alƙibla. Kuma gashi a duniya ba ruwanka da alƙibla. Alƙiblarka a duniya kuɗi, alƙibla ka ta duniya ka yi abin da ranka yake so, ka yi nishaɗi, ka ji daɗi. Matan aure baka bar su ba, zawarawa baka ƙyale su ba, yara ƙanana na unguwa baka ƙyale su ba, da makamantan wannan, ka cuci ‘yan uwanka duk baka ƙyale ba, maƙota suna kuka da kai. To yau ta ƙare, kana gocewa ana tada kai, sa ka a binne ka, sa ma tukwane da ganye, a watsa ma ƙasa, a wanke maka hannu, a yayyafa ruwa, a tashi. A barka nan kawai, gumi ya ishe ka da kana da rai. Kuma haka za ka yi wannan zaman ila yawmil qiyamati. Makabarta nawa ce ta cika shekara da shekaru? Hanya hanya nawa aka zo yin garin hanya aka tona kabari? Mutanen dama masu albarka, wani a ga kabarin ga likafani irin na da na saƙi, ba ma alawai ko akoko ba, saƙi ne irin na da, bai ma riɓe ba, saboda alkhairin wannan mutumin da yake kabarin. Kwanaki an yi ambaliyar ruwa, akwai wanda sun san kabarin wasu mutane don suna zuwa ziyara. Wani ya ce, kai, na ga kabarin babanka fa. Wane ya maza tafi makabarta, wallahi na ga kabarin babanka, likafanin yana nan bai lalace ba. Mutum ya taho a guje, ya zo ya samu kabarin mahaifinsa yadda aka sa uban yana haka, ƙasa ba ta cinye shi ba, ko bai riɓe ya lalace ba. To kana iya riɓewa ɗin ka lalace, kuma kana iya riɓewa ɗin amma ɗan aljanna ne kai. Kuma ka tsaya ga na kwana nawa ne, ido ya kumbura ya zagwanye kana kabari, ciki ya kumbura, ba a ganin jaki in ya mutu ko ta dabba, gobe jibi sai ga ta yi kumbura, jibi ta yi bindiga sai tsutsa. Ba ka tunanin shiga ka kabari. An dawo gida, mutane suna ta hayaniya a gurin zaman makoki. An kawo wannan abinci, an kawo irin wancan abinci. Kuma ga wani abin yahudanci da mutane suke yi. Mutum yana da ɗan uwan ubansa, ɗan uwan uwarsa, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, ubansu ɗaya, abin da zai bashi ya ci abinci sai ya zo yana raɓe-raɓe. Har mutane suna ce ga kawunka nan ya zo.
Ɗan uwan ubansa ne shi, da Allah ku ƙyale shi, ya fiye naci. Su wannan da suke wurinka ba su fiye naci ba, ɗan uwan mahaifinka ne ya fiye naci, ɗan uwan mahaifiyarka ne ya fiye naci. Mutum ya banza da uwarsa, ya banza da ƴan uwansa, sai kuma an yi mutuwar ɗan uwan uban ya mutu, kuma sai a daga waya, alo, wallahi rasuwa ake mana, eh, ɗan uwan baba ne ya rasu, wallahi eh, muna zama makokin a guri kaza. Sai kuma sai fiya wata, sai suwan wata, sai abinci, sai take away, sai wa. Amma lokacin da yake da rai, da ka bashi wannan abincin, da yunwa ce take kashe mutum ba zai mutu ba, zai ci ya ƙoshi, jikinsa ya canza. Amma ba za ka bashi ba, sai ya mutu a ɗauki buhun shinkafa da buhun gero a je a kai gida da fiya wata. In an kwana uku, huɗu, biyar, shikenan an gama. Ɗansa in ya zo ya yi maka sallama, ka ce to me? Sai a magana, to shikenan, shikenan, ka je ga Abba ƙarami, shikenan an gama. Yan uwa, mu ƙulla zumunci, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi kar ka yadda duniya ta sa ka rabu da ‘yan uwanka. Kada ka yadda don kana da mulki, ka taho mutane suna tashi tsaye, ana kaucewa, ana baka guri, kana wulaƙanta ‘yan uwanka. A'a, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kana wulaƙanta ‘yan uwanka. Anya baka tsoron ranar shigarka kabari? To ‘yan uwa, mu yi hattara. Mutane suna juyawa. Annabi na cewa hatta motsin takalman mutane ana ji na kabari yana ji. Wani ya to sannan mu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama, Allah ya duka na ji. Sun tafi, kuma ƙasa ta buɗe, a zo a zaunar da kai a kabarin. Da za a dawo za a same ka a kwance da aka saka. Ai wannan jiki kuma an gama, ran za a yi wa ranka zaunar da kai. Me za ka ce ga mutumin nan da aka aiko muku? An ka ce, manzo Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai shikenan ma, ai in ka san Annabi ka san Allah. Da zarar ka san Annabi ka san Allah. Allahu akbar. Ai magana ma addininka, kiblarka, ‘yan uwanka, wannan ma daban. Akwai da Annabi za a tambaye da ana tambayar ka Annabi kana ba da amsa, ka san Allah. Wani kuma addininka, alƙiblarka, ‘yan uwanka, hujjarka. Sai ce ka koma ka kwanta kai bacci, koma kwanta kai bacci, irin baccin da amarya take a ɗakin miji ko fiye, ba ta da wani tashin hankali sai farin ciki da murna. Kuma shi kenan an barka a kabarinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka da abu biyu. In nagari ne kai, ka ga wani abu kyakkyawa a kabarinka ya doso ka, ya maka sallama, ce wane ne kai? Ce baka sanni ba, ni ne kyawawan ayyukanka na duniya, ni ne kyawawan ayyukanka na duniya da kake yi. Allah ya sa in zo in zama tare da kai, in ɗauke maka kewa har tashin alƙiyama. Allahu akbar. Wani kuma ya ga wani mummunan abu ya doso shi, ba sallama, ya faɗo ma bagtatan, ya firgita, cewa ya kai bana so in san ka. Ya ce dole ka sani ni ne mummunan aikinka na duniya, ni ne mummunan aikinka na duniya. Zan zauna tare da kai ina bakanta maka har tashin alƙiyama. Yan uwa, mu ji tsoron irin wannan ranaku, mu yawaita istighfari tsakaninmu da Ubangiji, mu yawaita faɗin alkhairi ko mu kame bakinmu ga barin sharri, mu yawaita karatun Alƙur'ani ba sai da azumi ba, mu bar wulaƙanci da cin mutuncin ‘yan uwanmu, mu dinga aikata ayyuka na alkhairi wanda za su kai mu tudun mun tsira. Inda kirki ne kai, ka ji labari a cikin Alƙur'ani annabawa sun tafi, hadisan manzon Allah, ka ji labarin sahabban Annabi Muhammad, duk sun tafi rahamar Allah. Ka je Madina ka ga masallacin manzon Allah, ka gaida shi, ka ga abokansa Sayyidina Abubakar da Umar, ba za ka zama kamar su ba.
Kin je Baƙi'a kin wuce, kin ga inda a Saida Aisha da sauran matan Annabi suke kwance, har 'yarsa a Saida Fadima, ba za ki zama kamar ta ba. Ta yi ƙoƙari a aiki na gari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka shirye mu, Allah ka gyara zukatan mu, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allah ka kiyaye mu azabar kabari da kuncin kabari. Allah ya sa mu samu kabarin mu dausayi dausayi daga dausayin gidan aljanna. Allah ya kiyaye mu rugunsumin kabari, ya kiyaye mu azabar kabari, ya kiyaye mu azabar wuta, saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.